أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا محمد الذي جاء بالقرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. ثم أما بعد، فسلام من الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Gashi bisa yardar Allah da kuma ikonsa, ya so ya yarda ya aminta ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai tarin albarka wanda aka saba tunatar da mu dokokin da Allah ya tanada a cikin littafinsa mai tsarki Alƙur'ani. Fata abin da ake karantar da mu yau da kullun Allah ya sa ya zama mai amfani a gare mu duniya da lahira. Yau ita ce ranar Laraba, 16 ga watan Zulqa'da, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana shekara 1441, wanda ya yi daidai da 8 ga watan Julai, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam tana shekara 2020. Idan ba manta ba ‘yan uwa, muna karatu ne a cikin Suratu Zukhruf. Karatunmu da ya gabata jiya mun kwana a cikin shafi na 492, a kuma ƙarshen ayata 39, faɗinsa maɗaukakin sarki: walan yanfa'akumul yawma idh zalamtum annakum fil azabi mushtarikun. Wanda a yau bisa ƙarfin ikon Allah ta'ala za mu tashi kan doron ayata 40 daidai. Afa anta tusmi'u summa aw tahdi al-umya wa man kana fi dalalin mubin, insha Allah. Ina lafiya ya jama'a, masha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
أفأنت تسمع الصم أو تهدي العمي ومن كان في ضلال مبين؟
Na'am.
فإما نذهبن بك فإنا منهم منتقمون.
Na'am.
أو نرينك الذي وعدناهم فإنا عليهم مقتدرون.
Kai dai.
فاستمسك بالذي أوحي إليك.
Na'am.
إنك على صراط مستقيم.
Kuma.
وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون.
Kuma.
وسأل من أرسلنا من قبلك من رسلنا أجعلنا من دون الرحمن آلهة يعبدون.
Allah ibada lada. Har ma ya riga kunnawa abun ya abun nan. Eh, ka ci gaba kawai ka abun nan ba. Na'am. Allah ta'ala ya ce afa anta tusmi'u sum, shi yanzu kai din wai kai ne zaka iya jiyar da kurame kira, aw tahdil umya, ko kuma zaka iya shiryatar da saita kuma makafi? Mana wanda ya kasance ya kurumce game da jin gaskiya, kai kana gani akwai wata hikimar da zaka iya yi ka sa shi ya ji gaskiyar taka? Ko wanda ya makanta ya kasa kallon gaskiya, kana ganin zaka iya buɗe idan sa ka saita shi akan tafarkin da kake buƙata ya hau? Wa man kana fi dalalin mubin, wanda ya samu kansa a cikin bata a bayyane, kai kana ganin zaka iya shiryatar da shi? Ba za ka iya baye. Dan aya ta riga ta gabata, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kenan shiriya a hannun Allah take, shi ke ganin dama ya shiryatar da wanda yake so. Allah ka tabbatar da mu akan ta.
Allah ya ce fa imma nadhhabanna bik, idan ma dai har mun so mun ga dama, to za mu tafiyar da kai. Idan har mun tafiyar da kai, to ka sani fa inna muntaqimuna minhum, lalle za mu ɗau fansa kan abin da suka mana, irin karan tsaye da suka wa dokokin da muka aiko ka da su, to tabbas za su gane cewa sun yi ba daidai ba, don za mu hukunta su akan laifukan da suka aiwatar. Allah ce au nuriyannaka allazi wa'adnahum, ko kuwa mu so mu ga dama mu nuna maka abin da muke musu alkawari na azabtarwa, kamar yadda aka nuna masa an azabtar da al'ummarsa a yaƙin Badar, aka kashe na kashewa waɗanda suke kallon kansu manya-manya, Allah ya nuna masu su ɗin ba komai ba ne. Allah ce ko mu nuna maka abin nan da muke maka alkawarin cewa za mu masu, wanda alkawarin ya zo ta bakinka, to kare sani fa inna alaihim muqtadirun, lalle mu din masu yawan iko ne akan duk abin da muka sa gaba, babu abin da ya gagare mu, inji Allahu. Kai dai a matsayinka na dan sako, fastamsik, kayi ta ruko billazi uhiya ilaik, da saƙon nan da aka maka wahayinsa, ka riƙe alƙur'ani ka takam, ka yi aiki da alƙur'ani, ka zartar da umarnin alƙur'ani, ka hannu daga hannun alƙur'ani. Wannan shine abin da ake buƙata ka aiwatar. Innaka ala siratin mustaqim, lalle kai din kana kan tafarki wanda yake madaidaici. Allah ta'ala ka tabbatar da mu. Wa innahu, kuma lalle shi alƙur'ani nan da muka ce ka yi riko da shi, ka ci gaba da aiki da shi, ka aiwatar da abin da ya ce ka yi, ka hannu daga abin da ya hane ka, la zikirun laka, shine ambatanka, shine ɗaukakarka, shine girmanka da mutuncinka, wa liqaumika, haka mutanenka. Duk mai son ya samu girma a nan gidan duniya ya riƙe alƙur'ani. Duk mai son kima da daraja da mutuncinsa su ƙaru, to ya riƙe alƙur'ani, ya ɗabbaka dokokin da ke cikin alƙur'ani, Allah zai ɗaukaka darajarsa. Wa saufa tus'alun, Allah ce da sanu za a tambaye ku game da dokokin alƙur'ani nan, kun yi ko ba ku yi ba, kowa za a tambaye shi. Allah ka samu aikata irin abin da kake buƙata. Allah ta'ala ya ce was'al, ka tambayi, man arsalna min qablika min rusulina, ka tambayi waɗanda muka aiko daga cikin manzannin mu gabanin zuwanka, ka yi bincike cikin al'ummomin da suka gabata, waɗanda mun aiko musu da littattafai, mun turo musu manzanni, amma sun ƙaryata manzannin. Tambayan mana su, a ja'alna min dunir rahmani alihatan yu'badun, shin wai mun taɓa sanya wasu alloli na jabu, alloli na ƙarya, alloli na daban waɗanda ba Allah muka ci abauta musu? Ai tun da aka faru duniya har zuwa tashin ta, Allah kaɗai ake bauta a samu tsira. Dukkanin wanda ya bauta wa Allah shine kubutacce wanda ya samu tsira, kuma shine amintacce. Wanda ko ya bauta wa wani Allah, to ya sani kowa yayi asara. Allah ka raba mu da asara. Allah ya ce mene gaba? Ala rahma, wa laqad arsalna Musa.
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فقال إني رسول رب العالمين.
Kuma
فلما جاءهم بآياتنا إذا هم منها يضحكون.
Allah ya ce
وما نريهم من آية إلا هي أكبر من أختها.
Na'am.
وأخذناهم بالعذاب لعلهم يرجعون. وقالوا يا أيها الساحر ادع لنا ربك بما عهد عندك إننا لمهتدون.
Na'am.
فلما كشفنا عنهم العذاب إذا هم ينكثون.
Allah ya ba da lada. Allah ta'ala ce wala qad arsalna Musa, haƙiƙa mun aiki Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Mu aika Musa ila fir'auna, zuwa ga fir'auna, wa mala'ihi, da jama'ar da ke tare da shi, irin su Hamana kenan. Faqala Musa da ya je sai ya ce da fir'auna da jama'a da ke tare da fir'auna, ya ce da su inni rasulu rabbil alamin, lalle ni din Ubangijin a'a dan sako ne na ubangijin kowa da komai, ma'ana manzo ne na Allah subhanahu wataala, shi ya aiko ni da sako in kira ku zuwa bautar sa, kar ku bautawa waninsa. Amma me ya faru? Allah ce falamma ja'ahum bi ayatina, lokacin da Annabi Musa ya je wa su Fir'auna da ayoyinmu guda tara waɗanda suke bayyananu, idahum minha yadhakun, sai ga suna ta kyakyata dariya. Wai abin mamaki, abin ya zai masa abin mamaki a ce manzo ha'a a daina bautar Fir'auna a zo a bautawa wani Allah da ba a gani kwara ɗaya shi kaɗai. Allah ce eh hakan kuma ake buƙata. Allah ce ka sani wa ma nurihim min aya, ba mu nuna musu wata alama ba wacce za ta tabbatar musu cewa Fir'auna ba Allahu ba ne, akwai Allah na asali. Illa hiya akbaru min ukhtiha, face dukkanin wacce za ta zo tafi wacce ta gabace ta girma. Idan an kawo misali mu'ujiza wacce idan da zaka kiyasta girmanta zaka iya bata daraja kamar lamba 10, to idan aka ƙaryata wannan lamba 10 aka tashi ba za a aiko da lamba 10 ba, sai a aiko da lamba 100. Kaga an ƙara ta sanya akan nawa? Akan 10. Eh, sai a kawo mai lamba 100, idan suka ƙaryata sai a kawo mai lamba 1000, in suka ƙarya haka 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 aka yi ta sama. Allah ke faɗa maka fa ba mu taɓa nuna masu wata aya ba face ita ayar da za mu nuna masu ta bayan hiya akbaru min ukhtiha, ta fi ‘yar uwarta da ta gabace ta girma da matsayi a wajen Allahu. Amma ba su yadda ba, fa akhadnahum bil azab, Allah ce sai muka kama su da azabar mu. Mun yi hakan ne la'allahum yarji'un, don muna sa ran za su dawo kan tafarkin da ake buƙata su hau, amma ba su yi hakan ba. Duk lokacin da azaba ta tinkare su wacce muke ba su da niyyar jarabawa, kamar da Allah ya faɗa maka fa arsalna alaihim tufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama ayatin mufassalatin fastakbaru wa kanu qauman mujrimin. To waɗannan ayoyin duk lokacin da ɗaya ta zo bayan ɗaya mai ke faruwa? Wa qalu, sukan ce ya ayyuhas sahir, ya kai wannan babban malami, mashahurin malami, hamshakin malami. Don me ita kalmar sahir ɗin a nan tana nufin malami ne, saboda ai ba ta yiwa ka zo neman alfarma wajen mutum ka ce ka ɗan shegiya ba ni, zai baka? Ba zai baka ba ko? Idan ka ci akaramakallah, Allah shi gafarta malam, injiniya wane, professor wane, ka samu ka lallaba shi baka ko? Idan ya baka ka sha kwana ka ce shegi. Nike jin kila haka ne. To abin da ya faru kenan kalimatu sahir a nan ba tana nufin wancan mummunar kalmar ba, a'a wata ce ta daban. Ya ayyuhas sahir, ya kai wannan babban malami mashahuri mai girman daraja wanda ke da matsayi a wajen Allah da ya aiko shi. To muna neman alfarma. Yace mene alfarma ta ku? Suka ce ud'u lana rabbak, ka roƙa mana Ubangijinka bima ahida indak, saboda abin nan da ya maka alkawarin cewa idan ka mana ko idan mun bi to zai yayi mana, to ka gaya masa mun bi, mun ji mun yadda. Suka ce innana lamuhtadun, lalle mu din mu shiryeyu ne, za mu shirye, za mu gane, za mu yadda, za mu bi to abin da kake buƙata ai za mu yi. To kaga suka lallashi Musa, Musa kuma ya je lallashi Allah, shi kuma Allah ya san ƙarya suke yi amma ya masu. Don me? Dan ya gaskata manzansa Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Inda da Musa ya roƙa Allah ya ce ma Musa, Musa ba fa za su yi da ba zan yi ba. Musa zai ce to Allah ya kamata a dan jaraba. Eh, a dan jaraba a gani. Ka fahimci abin? To shi Allah ya san ba za su yadda ba, amma shi Musa bai san gaibi ba. Da suka faɗa masa sai ya roƙi Allahu, Allah kuma iyaye, amma da ya yaye me ya faru? Allah ce falamma kashafna anhumul azab, lokacin da muka yaye masu wannan azabar da ta dame su, idahum yankusun, Allah ce sai ga su suna warware alƙawarin da suka ɗauka cewa za su yadda za su yi imani. Allah ya ce ba su yi imanin ba, ba su cika alƙawarin ba, bal sun ma warware, suka zo suka ƙare ƙaryata Musa, suka ce dama duka dabo ne. Me ya faru bayan na al-rahma wa nada fir'aun?
ونادي فرعون في قومه.
Na'am.
قال يا قوم أليس لي ملك أم أنا خير من هذا الذي هو مهين؟
Na'am.
ولا يكاد يبين.
Kuma.
فلولا ألقي عليه أساورة من ذهب أو جاء معه الملائكة مقترنين.
Wayyo.
فاستخف قومه فأطاعوه.
Me ya faru?
إنهم كانوا قوما فاسقين.
Ya muka yi da su?
فلما آسفونا انتقمنا منهم فأغرقناهم أجمعين. فجعلناهم سلفا ومثلا للآخرين.
Al'ibada lada. Kaga ɗan siyasa na hakika, Fir'auna kenan. Shine wanda ya fara siyasantar da al'umma, ya siyasantar da addininsu, ya mai da komai siyasa. Bari ka ji kamfen irin na Fir'auna fa. Lokacin da Fir'auna ya kula cewa al'ummarsa za su masa kawatsatse, za su bar ɓangarensa su koma ɓangaren Musa, ya ga fatinsa yana ƙara rauni, yana ƙara collapse. Sai shi ya kamata a haɗa kamfe na musamman, a haɗa kira gangami, gangami mai suna gangami, aka tara masa jama'a, ya hau drum, ka gane ai, ya hau mimbari, ka san da drum ake hawa, da aka ci gaba kuma ana hau mimbari na katako, yanzu kuma ma, yanzu kuma ma, yanzu kuma ma. Na'am, wana da fir'aunu fi qaumi, nan take an tarawa fir'auna jama'a. Fir'auna kuma ya miƙe, yayi kuwa, yayi shela a cikin jama'arsa. Me ya ce da su? Qal, fir'auna ya ce ya qaum, ya ku mutane na, suka ce na'am. Yace alaysa li mulku misr, ashe ba ni ne mai mulkin garin nan na Misra ba? Aka ce kai ne ranka ya daɗe. Wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, ashe wannan koramun da ke kai komo a cikin gidajen ku ba musu umarni na ba ne? Kai sai kace ba haka ba? In kace ba haka ba a yanke ma wuta, in kace ba haka ba a yanke ma ruwa, a hana ruwa zuwa gidanka. Ka gane ai, kaga dole kace kai ne ran kai daɗe. Irin yanzu, ashe ba mu maka maku hanyoyi ba? Eh, ku ne. Mun gina maku rijin burtsatse? Eh, tabbas kun gina. Mun maku kaza mu, eh, kun yi. To yanzu za ku juya mana baya? Eh, to in ta kama ba. Eh, in ta kama mu juya din ma iya juya, amma ba ta kama ba za mu iya tsayawa. Yace ba nike da mulkin garin da ba na Misra, wannan tekun da ke kai komo ba bisa umarni na ba ne? Afala taqi, afala tubsirun, ashe ba ku gani? Ashe ba ku gani, ba ku da lura, za ku zama butuli ne? Mun maku titina, mun muku rijiyoyi, mun maku kaza, mun maku kaza, mun maku kaza. Duk tsiyakka idan kai baka ci gajiyar ba to ɗanka ya ci. Ka san Allah ya sauwaka. Wato ko giye mulki ka ƙyale giye mulki. Lokacin da wani yana kan giye mulki tana garawa, ƙarshe da ya tashi ma da ya kai ƙololuwa ya kira mutane ci da su kyankyasai. An yi ko ba a yi ba? To amma da ya ce kyankyasan sun gwada su kyankyasan ne ko ba su gwada ba? Sun gwada. Ka san kyankyaso, diya da kake jin daɗin abincinka in ya suka ciki ya haramta maka shi ko? To wallahi kyankyasan suka ɓata ruwan, ba kuma a iya shan shi ba. Ka gane ai. To wallahi ayi hatara da taka tsantsan, talaka sunansa talaka, kuma yana da rana, yana da rana, yana da kuma muhimmanci, yana da matsayi a kalle shi, a masa abin da ya dace, dukkanin haƙƙin da yake na talaka ne a bashi. A gina riyoji, tabbas ana buƙatar ruwa. Wannan wuta ta lantarki da muke gani, shekara nawa ana ta ce mana gafara, gafara sa, gafara sa, har yanzu babu ƙahon. Yanzu abin da zai baka takaici, idan ka ji irin kuɗaɗen da ake fitarwa game da niyyar gyaran wutan nan, abin zai baka mamaki. Amma me, har kullum ya ce gwammaji da yau ƙila haka ne. Yanzu mu in baka misali da jihar mu ta Katsina, idan kai nan bisa hanyar Kano daidai lambar Rimi akwai wani wuri na nan an kwashe maƙudan kuɗaɗe, miliyoyin kuɗi an zuba a wurin, da niyyar me? Da niyyar za a samar da wutar lantarki mai amfani da ƙarfin bugawar iska, wacce abin da aka yi niyya idan har ta kammalu cif, ta tsaidu daidai da ake buƙatar ta, ba wai Katsina ba, Har Kano da sauran wasu jihohi za ta iya ba wutar lantarki. A haka aka tsara. To amma tun da wanda ya fara asasa aikin ya tafi, yake abin ya tsaya. Wannan ita ce matsalar Najeriya. Wannan ita ce matsalar siyasar Najeriya. Wai in ka gaji aikin wani ba ka ƙarasawa, wai don ka ƙarasa a ce aikinsa ne. To ko nakan ka fara ka kai ƙarshe naka ne? Cikin kuɗin aljihunka ka ɗauka kai? Ba kuɗin al'umma ba ne? Dukiyar al'umma ce kawai al'umma aiki da ita. To me abin zargi ko wajenka? Ya kamata mu kalli abin fa. Shi yasa akwai waɗanda sun yi siyasa a cikin siyasa kuma an ga ci gaba. Akwai jihohin da sun iske ayyukan da dukkanin waɗanda suka gabace su suka fara, duk waɗanda suke da su sun ƙarasa ayyukan, har ma sun dasa wasu sabbi. Wannan shine ci gaba. Babu wani shugaba da zai fara aiki a matsayin nasa buƙatar kansa, a buƙata ce ta al'umma. To idan ya kasance lokacinsa ya ƙare, kai kuma ka zo su kamata ka dasa ka ci gaba daga inda ya tsaya, ba ka dakatar da nashi ka faro naka ba, kai ba ka ƙare nashin ba, nakan da ka fara ba ka kai ba, kuma lokaci ya ƙure maka. Idan wani ya zo shi ma sai ya ƙyale naka, shi ma sai ya ɗauko nashi, shi ma bai ƙarasa ba lokaci ya ƙare masa. A haka a haka sai a taru an tara ayyuka da yawa, babu ɗaya da aka ƙarasa, kuma kuɗaɗen al'umma sun litse. Ka gane ai, kamar wanda ya ɗauko ginin gida ne, kuma kuɗinsa ba su da wadata sosai, bai da kuɗi da yawa, kuma ya ɗauko ginin daga farkonsa duka, maimakon ya ɗan ware, idan aka ɗan abu na ɗan ware ɗaki ɗaya da ɗan bayi da ɗan kicin ko, sai a ƙarasa. Ya kace a za ka ɗauki aikin duka, lokacin da ka tafi kana zuwa linta sai ake ya tsaya, yaya ina amfanin wannan ginin? Bayan zai ci fa, in ka tsaye da shi kafin ka samu kuɗin za ka dasa ka ci gaba, to kuma in ruwa ya zo ko damuna ta zo za ta mayar da shi baya ne. Wannan fa shine halin da muke ciki a ƙasa ta Najeriya. Allah ya sauwaka. Allah ka gane da shugabanninmu su gane daidai, su aiwatar da abin da yake daidai. ونادى فرعون في قومه قال يا قوم أليس لي ملك مصر وهذه الأنهار تجري من تحتي أفلا تبصرون. فرعون ya ce ashe ba ku da lura ku gane cewa ni din ni na maku ya kamata kuma yarda biki. Yace am ana khair, shin wai yanzu ni na fi cancanta ku bi min hadha alladhi huwa mahin, koko wannan wanda yake wulakantacce? Kaji Musa ne wulakantacce, amma fa a bakin Fir'auna. Wala yakadu yubin, wanda ko bayani ma baya yi a fahimci bayani, in yana bayani ma ba a ganewa. Kuma sanin da yawa Musa sanin da ne, wannan cewa Musa in yi bayani ba a ganewa wannan ada ne. Kafin ya zo wajen Fir'auna da niyyar isar da sako sai da ya roki Allah ikon yi masa. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Haka suratu Taha ta gaya maka. Ya roƙa wajen Allah, Allah kuma ya masa, ya kwaranye masa. Nan taken take yana gama roƙon Allah ce qala qad utita su'ulaka ya Musa. Allah ce duk abin da ka roƙa an baka duka. To kaga Fir'auna bai gane hakan ba, bai san hakan ba, shi yasa yake gorantawa Musa kan abin da yayi, aibin da ya san shi da shi a da. Yace kuma ma fa bai da wasu kuɗi, talaka ne. Falaula ulqiya alaihi aswiratun min zahab, don me idan shi manzo ne ba a bashi mundaye na zinari ba, ya kasance yana da manya-manyan kuɗaɗe. Aw jaa ma'ahul mala'ikatu muqtarinin, ko kuwa in ya tashi zuwa me ya hana ya zo da mala'iku suna tare? Idan yayi wa'azi yayi wa'azi, mala'iku su ce gaskiya ne, amma sai ya zo da wani Haruna ya faɗa, Haruna ya ce gaskiya ne, kuma dama ai gidansu ɗaya, ‘yan uwa ne. Nan take fastakhaffa qaumahu, sai ya wofintar da mutanen, ya masu haka haka, ka gane ai, ya masu walawala walawala, mugun caca. Kana kallon cin kuma alhali cin ne, kuma ya daga ka gaba cin ba ne. In aka wana aka juya aka juya aka ce wannan da ci, kaga fara kaga baka, in ka ɗauko baka ka ɗauko ci, in ka ɗauko fara ka ɗauko banza. Da an juya an juya Alaji a silale wanda za a silale ta, sai a baka da farare. Dole ka buɗa fara ce. Niki ga maka wannan, dole za ka buɗa fara ce, ba ci kawai, duk ƙarya ce ina ga maka wannan. Fastakhaffa qaumahu fa ata'uhu, sai ya wofintar da mutane, ya sakar, ya gwada cewa ba su da wayo, ya masu wayo.
Su kuma suka masa da'a kan wannan hikima da dubara da ya masu. Allah ce ba haka kawai ba, innahum kanu qauman fasiqin, dama can su ma 'yan iska ne kawai, illa iyaka fasikai ne. Fasiki shike biye ma fasiki dan uwansa. Mutumin kirki diye da zaka faɗa zai ce a'a, wannan bayanin na ji, amma me Allah ya ce? Eh, to me Allah ya ce? Naji wannan bayanin duka, yaya shi kuma Allah ya ce ayi? Fir'auna da jama'arsa sun yi iyaye da suka yi, sun batar da tunanin masu tunani, kuma sun ci gaba da sabawa Allah. Allah ya ce falamma asafuna, lokacin da suka kai mu ƙarshe, kajo suka fusatar da mu. Allah na fushi ne? Allah baya fushi, wallahi Allah baya fushi. Akwai da abin da ake nufi. Falamma asafuna, lokacin da suka je iya limit ɗin da muka ce za su je wajen ɓanna, iya iyakar da muka ɗora masu suna zuwa daidai nan. Allah ce in taqamna minhum, imana sai muka ɗauki ranko, muka yi azaba irin ta ramuwa a kansu. Fa'agharaqnahum ajma'in, Allah ce sai muka nutsar da su kwata dukkan su ba wanda ya sha. Fir'auna ne kadai aka fitar da gawarsa kowa ya gani, shi ma dalilin dalili dan a ga Allahn jago. In bai ci hakan da shi ma an baiwa kifi ya sha shagali. Amma Allah ce a'a, muna da sauran buƙatar gawar Fir'auna ta ci gaba da wanzuwa har zuwa kiyama, gashi kuma har yanzu tana nan har gobe. Mai da'awar shi Allah ne to ya je Misra ya gani, zai ga gawar irinsa. Ka gane ai, zai ga gawar irinsa mai kama da shi, wanda kuma ya fi ka kai. Duk yadda zaka ce yau kai Allah ne, ba za ka iya kamanta ko kwatanta irin aiki na Fir'auna yi ba. Fir'auna ne za a haifi ɗa kai tsaye ya sa a kamo a kashe, ba wai ɗaya ba, ba biyu ba, ba 10 ba, ba 100 ba, ba 1000 ba. Allah kaɗai san adadin yaran da Fir'auna ya kashe, kuma ba wanda ya isa ya ɗaga masa hannu ya ce don me. Ka gane ai. To amma yau ka isa, sai dai kisa mummuke fa, sai dai ɗauki haya kilas a ce ku je kawai rayuwarsa muke buƙata, ba mu buƙatar komai. Kawai kana zaune gidanka kawai kaga an fasa ma ƙofa, lokacin zaka buɗe ido kawai sai dai kaga katti sun zagaye ka da makamai. Ka ce me kuke so? Su ce rayuwa. Ya ce a'a, duk abin da kuke buƙata gashi. Su ce a'a, allurar ka ba ma so, ba mu zo don allurar ka ba, ba mu zo don kwandala ka ba, kuɗi an biya mu ces, ba mu taho ba sai da aka cake mana kuɗi. Kawai abin da ya kawo mu rayuwar, wanda ya turo mu kuɗi ne yana da su, amma rayuwarka ba hannunsa take ba, ita aiko mu karɓa. Kai dan adam, ana yi ko ba a yi? Ana yi, ana cikin yi. To duk kafircin kafiri ayo ba zai yi Fir'auna ba. Amma ƙarshe da Allah ya tashi kama shi ya sha, ya so ya ma Allah wayo, ya so ya wa Allah hikima, kamar yadda Allah ya gaya maka, hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'ila wa ana min al-muslimin. Sai Allah ya ce mi al'ana wa qad asayta qablu wa kunta min al-mufsidin falyawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Lokacin da Fir'auna ya ga ruwa ya zo baka, eh, ka san in ruwa ya zo baka alaji batun baya kam, hawa malam, kana shiga ruwa ya zo maka bakin baki, ai inda za ka yi kwana a ruwa to kai kwana yana bakin wuya, yana bakin ƙirji, yana bakin kugu, ka juya, amma wallahi bakin ka ya je ga ruwa, ha, kuma baka iya ruwa ba, wallahi sai ruwa ya cika. Wannan kaida haka take. To sai da ruwa ya zo, ya ga ruwa ya zo daidai baka, kala ya ce amant, Allah na yi imani na yadda annahu, yadda lamarin yake shine la ilaha, kaji tauhidi, sai da ya kora kowa hashi kansa, tare da cewa shike cewa ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ban san mako wani Allah ba in bai cin ni. Ya kira Musa ya ce ahir ɗinka kai ɗin nan, la in ittakhadta ilahan ghairi la aj'alannaka minal masjunin. Idan har ka kuskura ka bauta wani Allah ba ni ba, sai na daure ka. Da ya sha ƙarshe ya gane cewa akwai Allah, ya ce to an faqala ana rabbukumul a'la, Ya ce ni ne ubangijin, na yadda akwai wani, amma ni ke saman wancan. Amma yau ga Fir'auna na tabbatar da kalima ta tauhidi cewa la ilaha, babu wanda ya cancanci abautawa da gaskiya a cikin same ko kasai, illallazi amanat bihi banu Isra'il, face buwayeye kuma gagararren sarkin nan da banu Isra'ila suka yi imani da shi. Waye? Shin Fir'auna yayi kalimatu shahada ko bai yi ba? Ya furta kalmar ko bai furta ba? Ya furta. Ba da malin ya ce ba, ko ya buɗe baki ya ce la Allah ya ce mala'ika ruga Ebola ka daɗa bakin. Har ma aka zo da bayanin cewa mala'ika Jibrilu ke gawa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cewa da ka gani lokacin da nake nutso a cikin cancan ƙarƙashin teku, ina ƙwaƙulo laka ina cusawa a cikin bakin Fir'auna don tsoron kayya furta kalimatu shahada. Don tsoron kai furta ta, don tsoron kan rahama ta riske shi. Kuma a lokaci guda kuma aka zo aka ce Allah kuma na zargin Jibrilu, yaya bawana ya zo zai furta kalimatu shahada, amma kun baka bashi ya furta baka daɗe masa baki. To kaga akwai damuwa. To ya furta tabbas kalimatu shahada Fir'auna yayi. Yace wa ana a yau ni mai suna ni minal muslimin, ina daga cikin musulmai. Duk wata ƙungiya Fir'auna ya aje, duk wata mazhaba Fir'auna bai cika da ita ba, duk wani addini Fir'auna bai cika da shi ba, da addini ɗaya ya cika, addinin kafirci shi kaɗai ya cika da shi. Alaji ya mutu kafir yayi, dan Allah bai karɓa ba, wallahi Allah bai amsa ba, Allah bai yadda ba. Abinda Allah ya ce al'ana, a yanzu ne zaka ce ka yadda? Al'ana wa qad asaita qablu, alhalda can ka saba mana, wa kunta minal mufsidin, ka samu kanka daga cikin mabarnata. To fal yawma, a yau mai suna yau, nuna jika bi badanik, za mu jefar da ganga jikinka a ban ƙasa, ba dan komai ba, litakuna liman khalfaka aya, dan ka zama abun kula, abun lura ga yan baya. To ba Fir'auna kaɗai ba, wallahi koyo duk wanda ya kuskura yana aikata ayyuka na Aisha, bai tashi tuwa ba sai da ya zo gargara, sannan ya ce Allah na tuba, ya cika da kalmar shahada, wallahi Allah baya so. Walaysat at-taubatu lillazina ya'maluna as-sayyi'at hatta idha hadara ahaduhumul maut qala inni tubtu al-an walil ladhina yamutuna wa hum kuffar. Muna faɗa ne bisa hujja. Allah ne ya faɗa. Allah ce babu tuba ga duk waɗanda suke aikata munanan ayyuka, ba su tashi tuba ba hatta idza hadara ahaduhumul maut, har lokacin da mutuwa ta zuwa ɗaya daga cikin su, lokacin da mutum ya tabbatar cewa wannan ciwon kan babu tashi. Qala inni tubtu al'ana, ya ce to Allah na tuba kam yanzu a kaman carbi. Ba a kawo maka carbi ba, a kawo maka kaulaha baki ɗaya. Wallahi su matala ina ga maka arewa carbi kenan ko ka san ƙarshen carbi dai ka je kaulaha. To wallahi ba carbi, a ɗauko maka kaulaha. Wallahi in ka cika a wannan yanayin bayan ka zo gargara, wallahi ka tafa iska, in ji Allahu. Abin da ake buƙata shine ka tuba tun da sauran lafiyarka, ka tuba tun da sauran ƙarfinka, ka tuba tun da ƙuruciyarka. Allah ya ci gajiyar ƙuruciyar, ya ci gajiyar ƙarfinka, ya ci gajiyar lafiyarka, ya ci gajiyar kuɗinka. Ba sai ka talauce ba ka zo ka tare masallaci kai ta hayya alal fala. Alaji kai ka ce mota ta ka, wallahi ina ga maka wannan hayya alal fala, can ciki ciki zaka ji ta alaji. Wallahi duka gama fala din, ka gama kiran mutane zuwa fala din, kai ba za ka samu fala din ba. Wani ma hayya alal fala, hayya alal fala. To ai kai ne fallahu din, ai manomi kake kira, ai ka ce ayo gauga zuwa ga manomi, kuma dama noman ne ya kar ka. Allah ya sauwaka.
Allah amsa addu'a ya ce walal ladina yamutuna wa hum kuffar, ballantana waɗanda suke mutuwa suna kafirai, su ma Allah ba zai kalle su ba. Kaga falan biyu Allah ya hada, da wanda bai tashi tuba ba sai da ya zo gargara ya ce na tuba, Allah ya ce ba zan karɓa ba. Da wanda dama shi bai ma jaraba tubar haka ya mutu a kafircin sa, ya Allah zai kalle shi ya masa afuwa. Dan uwa ka tuba, yar uwa ki tuba, yan uwa mu tuba baki ɗin mu koma zuwa ga Allah. Kofar tubar buɗe take, ba a kai ga rufewa ba, amma za a rufe. Kuma ba wai rana ɗaya za a rufe ba, a ɗaiɗaikun mutane ake rurrufe ma ai. Duk wanda ya zo gargara to an rufe masa ƙofar tuba, shi batun a bashi damar da zai tuba ba za a bashi wannan damar ba. Dan uwa ka tuba kafin wuri ya ƙure maka. Fir'auna ya ce ni ma na zama daga cikin musulmi. Allah ce ƙarya ne, ba mu karɓa ba, ba masu. Kenan Fir'auna ba laka ya kira ba, kai ka san laka yi laka. Ka ji malam Bahaushe, malam Bahaushe, Fir'auna ya san laka ne? Qur'anin da aka saukar da shi da Larabci, in ka je ka shekara kana cewa laka, sun san meye laka? Kai ka san laka yi. Yan uwa, idan za mu koma ga Allah, mu koma ga Allah. Ƙofa a buɗe take, har yanzu ba mu makara ba, har yanzu ba milati ba, har yanzu da sauran dama. Allah ce bayan mun nitsar da su baki ɗaya, faja'alnahum salafa. Kaji salafu, faja'alnahum salafa. Kaji kai dan salafiya, kaji salafu, salaf. Kwanan nan nake jin wani malami na ta tada jijiyar wuya, an gaya muku ni salafiya ne kai, wannan salafiya ƙungiyar yan abun nan, ƙungiyar yan daudu, Allah zawaka, wai ƙungiyar yan daudu, wai shi baya salafiya, baya salafiya. Yace duk masu salafiya nan munta suka bayarwa ana ci. Eh, da nace maka munta, wanda ya san munta shi ya san abin da nake nufi. Kai malam Bahaushen Katsina, ka ta kashi ka sani, sai na faɗa, ita kashi ka sani, ita ake nufi da munta. Yadda ka ji ba daɗi kai ba sakwace, to kai ma baka tsane ka ji ba daɗi. Eh, ka gane ai. Ƴan luwaɗi masu ba da dubura, wasu ba su da aikin da ya wuce wannan, ba su da aikin da ya wuce wannan. Kuma abin da zai baka takaici, babu ɓangaren da babu masu wannan aikata wannan aika aikar. Daga ɓangaren masu mulki akwai, ɓangaren sarakuna akwai, ɓangaren 'yan siyasa akwai, ɓangaren jami'an tsaro akwai, ɓangaren 'yan kasuwa akwai, kai ka shigo ɓangaren karatu na addini, ɓangaren malamai, wallahi su ma akwai 'yan luwaɗi, akwai waɗanda suna yi, suna kallon wani a matsayin tsira. Wai in kai yadda ka hau namiji wai za ka zama a sama. Ka shedan da sakarci yake. Wai yadda ka hau namiji wai haka za ka yi ta zama a sama. A manta abin da ya faru da mutanen Annabi Lut. Allah ka gane da masu ganewa. Ya ce shi baya salaf, shi ba ɗan salafiya na ba, kuma shi ba ɗan kaza ne ba, shi ba ɗan a'a, shi wane ne? Ya ce shi musulmi ne. Ka gane ai. Kuma ka san abin da ya sa ya furta wannan kalmar? Ruwan gasa kan shi ya gani. Ai akwai kuma batutuwan shi da suka gabata wanda yake kiran cewa shi ɗan kaza ne. Ya ce mu ‘yan kaza na. Ya ce waɗanga ‘yan Boko Haram ma ai namuna. Ya ce tare muke, kawai ɗan matsala suka samu. Ya ce a kira su su dawo su gane mu tafi tare. To amma kowa ya dawo ya ce bai ƙungiya. Kai dai ka tsaya inda kake, mu dai dama ba mu ƙungiya wallahi, ba mu ƙungiyar kowa. In ka jingina mu zuwa wata ƙungiya to wannan kai kaso, amma mu dai daga musulmai ba mu kawo ba. Duk wani sunan da ka iya kirkirawa ka jingina mana, to mun maka da Allah da ya halice mu. Faja'alnahum salafan, sai muka sanya su suka kasance salaf, al'ummomin da sun riga sun shuɗe, sai dai labari. Wa masalan lil akhirin, kuma suka zama abin misali ga 'yan baya. Gashi yanzu muna jin labarin abin da ya faru. Dan me? Dan mu yi taka tsantsan irin abin da ya ritsa da su kai ya ritsa da mu. Allah ka ba mu kariya. Ya Allah ci gaba al arhama walam ma duriba ibn Maryam.
ولما ضرب ابن مريم مثلا إذا قومك منه يصدون.
Me suka ce?
وقالوا آلهتنا خير أم هو؟
Na'am.
ما ضربوه لك إلا جدلا. بل هم قوم خصمون.
Kuma
إن هو إلا عبد أنعمنا عليه وجعلناه مثلا لبني إسرائيل.
Kuma
ولو نشاء لجعلنا منكم ملائكة في الأرض يخلقون.
Allah ibada lada. Allah ta'ala ce walamma duriba ibn maryama mathala, lokacin da aka sanya Isa ɗan Maryamu ya kasance misali wa al'umma, maimakon su yadda su yi imani, a'a, idza qaumuka yasudduna minhu, sai ga mutanenka suna ƙoƙarin kange kansu, suna kange wasunsu daga yin imani da shi Isa ɗin. Mana lokacin da Allah ta'ala ya ba mu labari a ƙur'ani cewa ya yi wani ɗa wanda shi bai da uba, shi ne wa Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Sai mutane daga cikin Ƙuraishawa suka dinga batutuwa cewa to ai kuwa da kai magana cewa mu da dukkanin ababen da muke bautawa za mu kasance makamashin jahannama, to kenan ma hada Isa shi ma na ciki. Kasan aya ta zo cikin Suratul Anbiya, innakum ma ta'buduna min dunillah hasabu jahannama antum laha waridun, cewa ku din da dukkanin abin da kuke bautawa kuma da bayan Allah, to lalle kirare ne na jahannama, kuma za ku tizga cikin ita wannan jahannamar. Lokacin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karanta wannan ayar, mushrikai na Makka suka ji, sai suka ce to ai shikenan, shi ma Isa ai an bauta masa. Shin an bauta wa Isa ko ba bauta masa ba? An bauta wa Isa. Wasu sun yi bautar Isa, wasu har sun mutu akan bautar Isa, kuma har yanzu wasu na bautar Isa. To shi ma din zai je wuta. Ka fahimci abin? Shine walamma duriba ibn Maryama mathalan, lokacin da aka san Isa dan Maryama ya kasance misali, idza qaumuka minhu yasuddun, sai ga mutanenka suna amfani da Isa dan Maryamu suna kange kansu, suna kange waninsu daga bautar Allah. Abin da suke faɗa shine wa qalu, suka ce a alihatuna khairun, shin wai yanzu allolinmu su suka fi dacewa da cancantar abautawa amhuwa ko shi Isa din? Idan kuwa mun bautawa allolinmu a yau ka ce mu da allolin duka wuta muke, to kenan Kiristocin da suka bautawa Isa da su da Isan duka suna wuta kenan. Mun fahimci abin? Sai Allah ce ƙyale su, ma darabuhu laka illa jadala, ba su buga maka wani misali ba sai dan jidali da jayayya kawai. Su kansu sun san cewa Isa bai da shi Allah ba ne. Duk wanda bai da cewa shi Allahu ba ne, ko an bautata masa, kai da ka bauta masa ka bauta wa iska. Balhum qaumun khasimun, Allah ce a su din mutane ne waɗanda suke ta husuma da jayayya kawai, suna buƙatar jayayya ne. Inhu Annabi Isa fa bai kasance ba illa abudun, face bawa ne. Annabi Isa ba Allahu ba ne, ba kuma dan Allahu ba ne. A'a, in huwa illa abd, Annabi Isa bai zamto face bawa wanda an'amna alaihi, mun masa ni'ima, mun ni'imta shi da ni'iman mutan manzantaka, kuma mun ɗaukaka darajarsa fiye da wanda ko kuma fiye da tunanin mai tunani. Waje Allahu, muka sanya shi Annabi Isa ya kasance matsalan, abun kula, abun buga misali libani Isra'ila, ga 'ya'yan Isra'il, banu Isra'il kawai. Annabi Isa risalarsa iyakarta cikin banu Isra'il. Yau kai Bahaushe ko da ke maguzancinka ba maguje, idan ka zo ka karɓi Kiristanci kana ganin kamar ka gane, to ɓata ka ƙare yi ka gane, don ba aiko Annabi Isa zuwa gare ka ba. Duk wata baka fata da kaga yayi Kiristanci a yau, to yana asara ne kawai. Ba aiko Annabi Isa zuwa ga baka fata ba. Duk wani balaraban da kaga yana Kiristanci, dan akwai su da yawa, akwai Larabawan da Larabawa ne tuburan, in ka ji suna zabga Larabci ma da sun gama zaka yanci eh ka ce sadaqallahu alazim, kuma wallahi ta suka Allah na da da.
Ta sai kai Allah Isa shine Allahu. Sun roƙi ceto da kuma kariya da tsari a wajen Isa, da suka kai ƙarshe kaji cewa ya ƙare da wata gunna, sai kace sadaqallahu alazim. Ka gane ai, akwai Larabawa tuburan waɗanda suna bautar Allah ta hanyar addinin Kiristanci, wannan suna asara ne, sun yi asara. Allah bai aiko Isa zuwa gare su ba. Isa an aiko shi ne kadai zuwa ga bani Isra'il, kamar yadda Allah ya faɗa maka wa rasulan ila bani Isra'il, wa rasulan ila bani Isra'il. Shi dan sako ne da aka aika ma bani Isra'ila su kadai. Walau na sha'u, Allah ce da mun so, laja'alna minkum mala'ika, da mun sanya mala'iku a cikin ku, ya khlufuna fil ardi, su za su dinga mai al'umma, su za su dinga kai komo. Kaga Allah ne bai so ba fa, kuma ya kaddara cewa mutum shi zai wa mutum wa'azi. Masu na maganar idan da gaske ne ka zo da mala'iku suna gaskata ka ba? A'a, qul law kana fil ardi mala'ikatan yamshuna mutma'innin lanazzalna alaihim minas sama'i malakan rasula. Allah ce ka ga masu, da ban ƙasan nan mala'iku ne ke kai komo cikin natsuwa da kwanciyar hankali da lumana, to da mun tashi, in mun tashi saukar da manzo, to za mu saukar musu da mala'ika ne matsayin ɗan saƙo. To amma me, ba mala'iku ba ne ke kai kuma ban ƙasan nan, mutane ne. Kai matsayinka na mutum, to mutum da za a turo ya maka wa'azi. Matsayinka kai na baka tsine, ka ƙi ko kaso baka tsine ne ke maka wa'azi. In ka ƙiya koma Maraɗi, sai ba Maraɗe maka wa'azi. Ka gane ai. In ka ƙi yadda baka tsine maka, sai ba Maraɗe ya maka. Can Maraɗin ma akwai Maraɗa wanda suke can suna masu, kamar yadda Kanawa na can na ma Kanawa, Zazzau zage zage na can na ta bugawa. Ka gane ai. To muna anan Katsina aka tsire mu, kuma a ciki muka tashi, kuma ciki muke wa'azin. Sai dai me, wa'azin kuma ya faɗaɗa ya je ko'ina. In dai kana jin wanga yare na Hausa, to da kai muke. Ka gane ai. In dai kana fahimta wanga yare na Hausa, to wallada da kai muke batu. Ina ga maka wannan, da kai muke magana, ka fahimci saƙon, ka yi aiki da saƙon, za ka samu tsira. Ka gane ai. Ita risala ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam risala ce ta kowa da kowa. Wa ma arsalnaka illa kaffatan linnasi bashiran wa nadhira, haka Allah ya faɗa. Saboda haka mai neman tsira ya riƙe saƙon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mai neman tsira yayi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya saki tafarkin manzon Allah ya kama wani tafarki na daban, to wannan zai shiga wuta ne. Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira, inji Allah. Duk wanda ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan gaskiya ta bayyana a gare shi, yabi wata hanya ta daban wacce ba ta mu'mine ba, Allah ce to za mu jibinta masa abin da ya jibinta, za mu karkatar da shi zuwa ga inda ya karkata, ƙarshe zai ƙare abin sa ya dawo mu ƙona shi da wuta, kuma ta yi muni ta zama kuma Allah kama na tsari. Allah ce mene gaba? Ala rahma wa innahu
وإنه لعلم للساعة فلا تمترن بها واتبعون.
Na'am.
هذا صراط مستقيم. ولا يصدنكم الشيطان.
Gaskiya ne.
إنه لكم عدو مبين.
Na'am.
ولما جاء عيسى بالبينات قال قد جئتكم بالحكمة ولأبين لكم بعض الذي تختلفون
Kuma fi. Na'am.
فاتقوا الله وأطيعون.
Kuma
إن الله هو ربي وربكم فاعبدوه. هذا صراط مستقيم.
Me ya faru?
فاختلف الأحزاب من بينهم.
Kuma
فويل للذين ظلموا من عذاب يوم أليم.
Allah shi ba da lada. Wa innahu, lalle Annabi Isa alaihi salatu wassalam, la'alamun lis-sa'a imana. Wa innahu, Lalle Annabi Isa alaihi salatu wassalam la ilmun lis-sa'a, duka an karanta. Annabi Isa alama ne na cewa kiyama ta zo dab, alama ne.